Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma, barkan wannan lokaci, da fatan mun lafiya. So kamar da kuke gani, insha Allah bidiyon mu ne za mu ƙara tabbatar muku da ingancin mining din Momo AI. Definitely wannan project din mun fara mining din su, I think tun lokacin da na mana bidiyo akan shi, na sa mana shi a community, na muku cikakken bayani da kuma bidiyon yadda ake amfani da shi. So definitely wasu suna yi amma wasu ba sa yi, amma gaskiya na ga akwai active community a ƙasa na, mutanen mu suna yi sosai, dan na ganin over 150 users under my downline suna amfani da wannan mining din. So abin da nake son ƙara gaya mana, definitely wannan project din ku dage da mining din shi. Kun gan shi nan, wannan shine Kiwis. Wannan nayi bidiyon nan one month ago, ina ganin ya fi wata ɗaya ma. Bari mu ga adadin kwanakin ma, wata ɗaya ne da wasu ɗan kwanaki. Ok, bari ku gani, za ku ga gashi nan bidiyon na yi shi March 23 March. Kun ga yanzu kusan wata ɗaya da sati ɗaya. So a da wannan month ɗin da muke ciki za su yi launching, sun sa date ɗin launching ɗinsu a wannan watan da ya mutu, ko in ce wannan watan da muke ciki za su yi launching, May kenan. So amma yanzu sun ɗaga shi sai zuwa cikin quarter 2 ɗin nan. So menene quarter 2? Quarter 1 na shekara shine wata 3 na farko na shekara, su ne January, February, March kenan ko sai May, January, February, March, sai April, sai May. So wannan yanzu quarter 2, idan aka ce quarter 2, kaga yanzu muna kusan wata na biyar ne ko? So definitely daga nan zuwa next month za a gama wannan mining din. So shi yasa na ga cewa akwai opportunity still, wanda ba su fara ba su zo su fara yi. So wannan bidiyo ne yadda ake registration din shi, duk da cewa yanzu ma kusan bidiyon da zan yi maka dan zan nuna muku yadda ake process din buɗe shi. Bai da wahalar registration, kawai activity cikin sa ya kamata a ce ka san yadda ake yi. Sannan kuma ku sani mining ne da sai ka sa mishi gas fee kafin ka dinga claiming, ma'ana sai ka sai Solana na $1 ko na dala 1.5, at least dai na $1 ka ajiye a cikin wallet ɗinka. Kamar da kuka sani, project ne da ya zo da tsarin gaming, gaming project ne, wato wani project ne da suke da tsarin game, GameFi. So kun san da kuma NFT, sannan kuma suna da bot nasu na kansu wanda za a dinga trading da shi a under Solana network da kuma Ton blockchain. So wannan project ne da ya hada project blockchain biyu na zamani wanda kuma suke yan yayi. So definitely zai yi wahala project din naka kalli bai zama wani abu ba. Na farko, hanyar da zaka samu link din wannan mining din, ta iya yiwa wani ya baka a WhatsApp ko a wani guri haka. So idan baka san inda zaka samu ba, just kana bibiya na a YouTube nan ne, to ka shigo cikin Telegram ɗinka kai searching din wannan group din namu, zaka samu link din a ciki. Ka rubuta Matasan Crypto, kana rubutawa insha Allah zaka samu. Sorry, an gurin na mistake. So kana rubutawa Allah da zaka samu sunan group din, gashi na ya fita, kun gan shi. So kana shiga, bayan ka yi joining ɗinsa, so zaka iya tambaya a cikin nan, zaka same shi. Idan ma baka tambaya ba, kaga wannan sunan MTC channel ɗin nan, sunan channel ɗinmu ne, wanda kun ga wannan bayani ne akan ma mining din. To kana iya taba kan wannan sunan ko kan hoton nan, in ka taba haka, so zai kawo ka cikin channel din. Ka gani na cikin channel din. So already nan bayani ne akan Momo AI din, kun gan shi nan. So bari sake maimaita muku, sa muku link din nashi saboda ku dan abu nan din shi. So zan sake sa link din nashi kamar yadda ku sani. So wannan Momo AI kenan. So idan ka zo ka za ka yi clicking ka shiga cikin sa ka fara mining din shi. So bari ɗauko, bari binciko muku link din nashi, amma zan fito da shi fili idan na gama abin da yau. Ga link din nan, kun gan shi. So idan ka zo ka same shi haka, sai kai clicking ka shiga. So idan ka shiga cikin link din, ga ku ga inda zai kai ku, zai buɗe maka wannan guri kamar haka ne. So wannan mining yana da matuƙar muhimmanci. Abin da ya sa ga sometimes nake ta yawan abin nan ɗinku ku zo ku yi mining din, saboda gaskiya suna da tsari masu kyau, mun gane. So kuma at the same time yana kan blockchain guda biyu yan zamani. Idan muka duba nan, shine fuskar mining din, abin da zai baka, kun gane. Wannan shine fuskar sa. Idan ka zo daga farko, abin da zaka yi daga farko, in ka zo, abin da zaka kula nan gurin, sorry, bai gama buɗewa, bari in yi refreshing din shi a nan gurin, sai na loading din shi, dan yi refreshing. So kamar da kuke gani, idan ya buɗe maka, abin da zaka fara gani a nan gurin, so ga abin da ake cewa point. Point ɗin nan shi zai baka dama kai boosting zuwa level na gaba, kun gane, zuwa level na gaba. Yanzu kun ga a level 1 wani account din yake. So idan muka taɓa nan gurin, zai boosting zuwa level next level na gaba kenan. Ok, so ga account ɗin ke so muku magana da shi. So wannan gurin shine level ɗin da kake. Sannan nan gurin shine tafiyan mining din. Kun gan shi ne yanzu a tsaye, mining din ya tsaya. So yanzu sai an yi claiming zai ci gaba da tafiya.
So wannan gurin kuma 86 ɗin nan shine abin da zaka dinga karɓa duk awa ɗaya. Gudun mining ɗinka kenan, zai dinga baka point ɗin su na Kiwi point guda 86 duk awa ɗaya. Ina fatan kun fahimta, duk awa ɗaya yanzu guda 86 za a dinga ba wannan. So amma idan yayi boosting, za ka kalli abin zai karu, zai wuce haka. Da haka yanzu ga adadin point ɗin da yake da shi, point ɗinsa kuma sai kai 900 zai boosting ɗin daga wannan level ɗin. To ita ina zai samu wannan point ɗin? So point ɗin zaka zo nan gurin da aka sa gurin draw ɗin nan, amma kuma kafin nan akwai check ɗin nan, daily check ɗin nan zaka dinga tabawa. Akwai point da za a dinga baka idan ka shiga ka taba, kun kalla. So kamar yadda kuke gani nan gurin za su baka point. So idan ka fito, so amma point a cikin wannan na mining ɗinka zai karu. So yanzu wannan shine abunan point, wannan kuma Kiwi coin ɗin nasu. So na farko abin da mutum zai fara yi, zai fara buƙata, zaka fara zuwa nan gurin da aka saka draw ɗin nan. Zaka zo zaka iya samun draw voucher ɗinka a nan, draw card ɗinka zaka iya samun su kuma a ƙasar nan. Kaga nan ma ga wasu two draw cards da aka bawa account ɗin nan, ban yi amfani da su ba. So wannan shine yadda ake amfani da draw card ɗin. Kaga sun ɓace daga nan gurin, sun dawo sun shiga sun haɗu da wayannan card ɗin da suke gurin nan. Kun ga yanzu kusan card 77 ne. So wadda idan ka duba, kana iya daman amfani da guda 10 lokaci ɗaya. Kana taɓa nan gurin, za ka yi amfani da guda 10, za su juya, za su baka adadin point ɗin da za ka je kai boosting ɗin mining ɗinka da shi. Kun gane? So yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga sun bani point guda 14,000. So yanzu point ɗin nan da shi zan je in yi abu da na. Idan ya zo nan sai kai back. So in kana so kai ta yin amfani da sauran har sai ka zo. Yanzu kun ga ina da point kusan 15,000. So idan na dawo home nan gurin, kun ga yanzu zan iya boost level ɗina daga nan kenan. Yanzu ina taɓa, tun da guda 900 ake so ya moving to next level ɗina, to sai in taɓa gurin. So idan na taɓa gurin, za ku kalli an yi boosting ɗina, an dawo da ni level 14. Kun kalla, yanzu na dawo level 14. To amma ya kamata mining ɗinka zai dinga tafiya. Yanzu tun da wannan account ɗin mining ɗinsa ya tsaya, bari in claim. So amma claiming ɗin, kar ku manta, sai mutum yana da gas fee. Kun kalli mining storage ɗinsa ya cika. Kun kalla mining storage ɗinsa ya cika. To duk sanda ya cika, dama tsayawa zai dinga yi. To dole sai ka zo ka claim. To idan kuma za ka claim, kar ku manta na ga muku sai kana da gas fee. Da haka yanzu dole ne in je in turo gas fee a wannan account ɗin. To yanzu idan zan turo gas fee, ta ina zan ɗauki wallet address da zan turo gas fee? Shi ma abin tambaya ne. Sai ka zo nan gurin da aka saka me, sai ka taɓa. So idan ka taɓa nan gurin, wallet ce mai zaman kanta ta bot ɗin da suke ba mutum. So wannan wallet ɗin ita zaka ɗau address ɗinta, ga address ɗinta. In kana so ka shiga cikin wallet ɗin ma, zaka iya taɓa nan gurin, zai kai ka cikin wallet ɗin. Idan muka shigo, za ku kalli ga cikin wallet ɗin nan. So already wannan dama na sa masa ina da gas fee na Solana da ya kai kusan $1. Kun gansa? So already na tura Solana. To kai idan ka tashi, zaka kwafi wannan address ɗin ne, sai ka je ka turo Solana ta cikin wannan address ɗin. Ina fatan kun fahimta. To yanzu zan koma home nan gurin kenan, sai in je sai in claiming ɗin wannan mining ɗin nawa da ya tsaya, sai in taɓa gurin. So ina taɓa gurin haka, sai in danna claiming. So ina taɓa claiming kamar da kuke gani. So ina taɓa claiming kamar da kuke gani, za su ce mun so za su ban draw card, kyautar draw card da waye ne claiming. Sai in danna claim, sai in danna nan gurin. Kun ga adadin abin da za su caza. To wannan shine gas fee din farko wanda yake da yawa. Abin da suke caza kusan 0.004 ne. Wannan ina ganin ba lallai kuɗin account din nawa ya kai haka ba. To shine abin da kun ga sun ce babu enough Solana. Yanzu akalla ina buƙatar 0.21 kafin na zo ne wannan claiming din. To da haka yanzu zan tsayar da bidiyon nan, sai in je in ƙaro Solana a cikin wannan wallet din. Kamar da kuke gani, sai in kwafe wallet din, sai in je in ƙaro mata Solana wanda zan yi claiming da shi. So kamar da kuke gani, za ku ga na ƙaro Solana ya zama 0.06, which is $1 kenan. So idan ka turo Solana ka, idan muka dawo home, za mu yi claiming din a gaban kamar da kuke gani. Idan muka taba, sai mu taba claim. So bayan mun taba claim, zai fitar haka, sai mu taba got it, sai mu taba coin. So bayan mun taba, za ku kalla za su cire mana. Kun ga adadin lucky abin da suka bamu da duk wani draw card da suka bamu akan account din. To yanzu kaga mining din mu ya dawo ya ci gaba da tafiya. So abin da yanzu nake so mu fahimta a nan gurin, yanzu boosting, yanzu wannan Kiwi point din, wannan point din me zamu da shi? Kun ga asalin Kiwi din, wannan shine point din da ake so ka tara din. Yanzu wannan abin da ake sa kawai kai ta boosting da shi. Da haka kaga yanzu ina da shi, zan yi taɓa level ɗin nan har sai ya kare in ta boosting da shi. Kun ga yanzu na tafi level 15. Kun gane? So haka zaka ci tabawa, zaka ci tabawa har sai ka karar da shi gaba ɗaya. So da Kiwi ɗinka zaka tafi manyan level a hankali, zaka tara level sosai. So wannan dai shine abin da zaka ta yi. So zaka ta abin nan ɗin shi. Sannan kar ku manta inda ake samun point ɗin na nuna muku. Zaka je gurin draw card ɗin nan ne. Idan an baka draw card, sai ka yi amfani da shi, sai a baka point. Aka baka point ɗin nan, sai ka zo sai ka ta boosting ɗinka da shi. Yanzu kuna gani gashi nan, 1 hour zan samu kusan guda 109 duk awa ɗaya na wannan Kiwi point ɗin. Sai ka ta tabawa kamar da kuke gani.
Zan yi ta boosting da shi har sai ya kare wancan na saman nan. Sannan kuma zan nuna muku yawa. To, kun ga kamar da kuke gani, na ji level 23. So yanzu level 23 nan ina so zuwa level 24, so ina da wannan coin din guda 3,000 da kwaya 83. So yanzu kun kalli kuma abin da nake da shi guda 1900 ne. Sai in dawo nan gurin, tunda ina da ainihin sauran draw card ɗina, sai in zo sai na amfani da su gaba ɗayan su. Sun gani? So idan ka lucky ɗin nan, ka dinga taɓa shi kafin ka yi draw ɗin, yana ƙara wa point ɗinka yawa. So idan muka zo, zan yi amfani da guda 10 tunda ina da su da yawa. So wannan account ina da iya buɗe shi amma ban yi amfani da shi ba, sai ce bari ne muku example da shi ta yadda za ku samu ku fahimci abun shaf shaf. So gaskiya wannan mining din, kamar na faɗa, idan har mutum yana da chance ya tsaya ya yi shi sosai. Yanzu kun ga wani account din da wannan Kiwi din, a iya yau ban san iya level din da zai je ba. Na ku gani, ana ta bani point, ina ta boost, ina ta abin da shi, ina tarawa. So idan na tattara yanzu, zan je in ta boost mining ina da shi ne. Sai ka kalli wani a one hour ma yana samun coin din kusan guda 500, 600, wanda idan ku duba wannan account din kaɗai yanzu, gashi nan ina da point 48,000. So yanzu gashi nan duk awa za a ban guda 200. To zan ci gaba da boosting ɗina, za ku ga yadda level ɗin zai koma. Kamar yadda kuke gani, za ku ga idan na yi boosting da shi. So na je na yi draw ɗin sauran draw card ɗin na wadda na buga su, an bani point ɗin, kuma na zo na yi abu ɗin su. Za ku ga yanzu wannan account yana kusan over level 33. Level 33 ɗin nan, za ku kalli abin da za a dinga bashi na Kiwi point duk awa ɗaya. Za a baka guda 1197 za ka dinga samu, wato speed ɗin mining ɗinka, abin da zai dinga tara maka duk awa ɗaya 1197. So what of idan nan gurin wani gurin game ɗinsu ne wanda mutum zai iya yin participating a ciki, amma wannan ba lalle ba ne. So amma kana iya shiga dai ka ɗan yi participating da Kiwi coin ɗinka za a ɗauka, wanda wani game ne suka bada, kamar voting ne na game ɗin. So adadin game ɗin da ya fi samun voting, so zan sa masa 500. So adadin game ɗin da ya fi samun voters, to shine bot ɗin da game ɗin da za su ɗauka su saka a platform ɗin GameFi ɗin su. So kamar yadda kuke gani yanzu, nan gurin shine gurin draw ɗin nan, wanda shi kuma gurin draw ɗin nan, kamar yadda kuke gani, za ka iya ganin katin draw card ɗin da kake da shi. Yanzu na da guda 12. So idan sun baka wani sa'in, za ka gan shi a ƙasan nan, sai ka taɓa su ka yi yadda na nuna na farko ɗin nan. So nan kuma shine gurin task. Task ɗin nan kuma shine za su dinga baku wani, za su dinga yin posting ne. Yau kamar yadda kuke gani yanzu, wannan point, yanzu wannan posting ɗin wani AI generation OKX ɗin nan ne, lokacin da OKX wanda suka yi posting akan project biyar da suka yi engagement, suka yi partnership da su, ciki har da Mumu AI ɗin nan, shine suka yi posting akan Twitter. To yanzu task din shine ka shiga ka musu liking, ka musu retweeting, za su baka point card guda 10, draw card guda 10, Kiwish card guda 10, lucky card guda 10. So da haka yanzu zaka shiga nan gurin, sai ka je ka yi liking akan Twitter posting din nasu. Ina fatan kun fahimta. So idan ka sake ka taba bai ba, za ka sake tabawa har sai ya kai ka kan Twitter. So idan ya kai ka kan Twitter, sai kai liking, amma ka tabbatar kana da Twitter handle naka, kana da Twitter account ɗinka. So idan ka taba, in ya kai ka, za ka yi liking, wancan kuma za ka yi retweeting. So da kai sai ka zo ka danna musu complete. So na kasan nan ma danna za ka yi, in ka je sai ka yi retweeting, sai ka yi complete. So wannan Twitter handle din baya kan waya na yanzu. So in kai, sai ka zo ka danna verify ɗin nan. So da ka danna verify ɗin nan, za su ce maka task incomplete. To za ka sake yi, sake zuwa, sai ka sake yi retweeting din idan baka yi ba. In ka yi kuma, sai ka je ka cire retweeting, sai ka sake yi. To shine abin da za ka yi task din. Haka shi ma liking ɗin nan, in ka je in suka sake nuna ma bai nan ba, in ka je sai ka disliking din shi, sai ka sake yi kuma, sai ka zo sai ka danna verify ɗin nan. To da sun abu nan, kaga shikenan, za su baka wannan point card da YY ɗin nan, sai ka danna "I got it". So da ka abu nan, sai ka yi kasa, idan da wani posting din ma, sai ka je ka musu. Kaga wannan shi ma posting ne shi ma wanda zaka je ka musu liking da abu nan. To shine task din da suke bayarwa. Amma task ɗin nan, ka sani, ba kullum suke bayar da shi ba, ba kullum kullum suke bayar da shi ba. Wata ran su bayar ne, wata ran ba za su bayar ba. So kun gani? So idan ya shigo kai, zai kawo ka, zai nuna maka posting din. So akwai dan matsala ne a Twitter handle ɗina, kun san kwanan an yi banning din shi. So har yanzu dai muna nan muna ta gwagwawa da su, ba su sake mun shi ba. So shi yasa nan abin da za ku ga na so sai ka danna "I got it". So shikenan, za ku ga sun bani draw card guda 10 a nan, guda nawa a can. To yanzu zan dawo nan gurin, sai in zo in yi spinning din su. Kun gan su? Idan muka zo nan, za ku ga wannan ainihin wanda ke da shi ne. Da kasan nan za ka ga wanda suka baka, ka gan su nan. Ka kalli Kiwish card ɗin nan, shine kowane card guda ɗaya yana ɗauke da wannan Kiwish token din guda 800. Kun gani? To yanzu sai ka danna max kawai, kai amfani da su gaba ɗayan su.
Ka danna max, sai ka yi using ɗinsu duk, za a baka point ɗinsu a tashi ɗaya. So kamar da kuke gani, na amfani da shi na samu point ɗin guda 8,000. So wannan shi ma zan yi amfani da shi yanzu duka. Sai na yi max, sai in danna max nan, sai in danna use. So idan na danna use, shi ma zan yi amfani da su kenan duka a lokaci ɗaya. So kamar da kuke gani, shi ma an ban point guda 10,000. So wannan kuma draw card ne guda 20. To shi ma idan ka zo sai ka danna max use ɗin nan, sai ka a maimakon ka dinga yi da ɗaya, sai ka danna max, sai ka danna use. So idan ka yi danna use nan, za ga ya dawo maka draw card ɗinka ya dawo guda nawa? 30 kenan, tunda dama kana da guda 10 ko. So kamar da kuke gani kuma, draw card ɗin nan da shi ne ake karɓan Kiwi point, wanda point ɗin za a je a booster level da shi. So idan muka zo sai mu sake yin abu nan ɗin shi, loki ɗin shi, su ba mu abin da za su ba mu. So guda 10 nan an bani guda 34,000. So kaga na samu point mai yawa a nan gurin wanda za su ishe ni boosting sosai. So idan na sake dawowa, zan sake sai na ƙarar da draw card ɗin nawa gaba ɗaya. Kun gane ai, ya zama ba ko guda ɗaya a gurin tukunna na haƙura. Sannan idan na haƙura, sai in koma can kuma sai in je in ta boosting ɗin da shi, in ta boosting ɗin da shi, inda gudun mining na zai ta karuwa. So kamar da kuke gani, sauran guda 12. Sauran guda biyu. So su kuma guda biyun ka zo za ka yi amfani da su da ɗaɗɗaya ne, kun gane? Sai ka danna get more point, sai ka yi back, sai ka zo sai ka sake amfani da shi shi ma. Ok, so za ku ga yanzu duk wani draw card da na samu na ƙara da shi, za ku ga babu zero. Sannan task ma, inda za ka dawo za ka kalli cewa already na riga na yi, za ga rubuta completed task. To yanzu sai in dawo home kenan. Kun ga na tara point wajen guda 100,000. To yanzu bari in dawo home. To yanzu home ɗin nan, yanzu coin ɗin nan ba abin da zan dinga yi da shi sai dai in ta boosting kawai, in tafi manyan level ɗin da wataƙila a duk awa ma in dinga samun Kiwi coin guda 2,000. So yanzu abin da zan yi ta yi da shi kenan. Zan ɗan tsaye da bidiyon sai na gama boosting ɗin, zan nuna muku adadin abin da account ɗin ya koma level ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, yanzu na gama boostawa, sauran guda 12,000. 12,000 nan ba za su ishe ni na boosta wannan level ɗin ba. Level ɗin ana buƙatar point ɗin, point ɗin guda 46,000 ne. So yanzu kaga yana level 36 wannan account ɗin nawa. So ta ina zan ɗau referral code ɗina? Sai ka dawo nan ɗin nan gurin da aka saka me ɗin nan. In kana so ka gayyaci wani, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, zai nuna maka cikin Telegram, sai ka share link ɗin naka. In kuma referral code ɗin zaka ɗauka ma duka yayi, amma dai better ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, zai kawo ka cikin Telegram, sannan kuma zai copy maka link ɗin. Zaka iya zuwa gurin save message ɗinka ka fara ajiye shi, sannan sai ka danne shi, sai ka copy ɗin shi ka kaiwa duk wanda za ka kaiwa, shi ma ya joining ta wanda kai. Ina fata mun fahimta. So it's very important mining gaskiya. Idan kuka je kuka Twitter handle ɗin su, yanzu haka mining ɗin suna da over 1 million followers. Mining ɗin su, miners ɗin su suna da kusan mutum miliyan 1. Kwanaki ma kusan sati 2 da ya wuce suka celebration na samun mutane miliyan 1 miners. So wannan shine aikin da zaka dinga yi a duk rana. In ka zo zaka yi check in ɗin nan, ka karɓi point ɗin nan. Kamar da kuke gani a nan, na karɓi na yau, gobe zan zo in yi check in su bani point guda 1000. Shi kuma wannan point din suke bayarwa. So idan muka taɓa nan gurin, za mu ga adadin, gashi nan sun ce total supply din token ɗin nasu sunan shi MTOS. So da haka wannan Kiwi point da muke karɓa ma canja shi za a ba mu MTOS. So MTOS ɗin nan kuma gaba ɗaya supply din shi sun ce 2 billion ne. So 2 billion ɗin nan zai iya yiwa kusan wannan coin da kake ganin kana samun guda 10,000, 20,000, ta iya yiwa a ce maka duk guda 10,000 bai fi coin ɗin MTOS guda 100 za a baka ba. So amma dai kai ƙoƙari ka tara Kiwi point ɗinka. So airdrop date ɗin kun ga sun sa quarter 2 2024, which is quarter 2 ɗin nan kuma shine wata uku na farko shine quarter 1, wata uku na biyu shine quarter 2. To yanzu kuma muna cikin wata na biyar ne ko wata na shida ne ma. So cikin wannan watan ne ma, just wata na shida kan ai ina ganin quarter 2 kan, ina ganin wannan watan da muke ciki ne. So wannan shine. So idan mutum ya abu ne, in ka zo nan za ka kalli top wayanda suka fi kowa. Ga top 1 yana da kusan Kiwi point guda biliyan 1 da wani abu. So point ɗin shi. So idan ka zo ga top 100, wannan shine mutum na 100, yana da Kiwi point guda miliyan 132. So wannan shine abin da mutane suke samu.
Wanda suke tarawa, wanda kuma da shi za a yi converting a basu wannan MTOS token din, kamar yadda na faɗa muku. So bari kuma asalin ainihin account dina ku kalli abin da. So don ku duba, wannan shine ainihin account dina. Za ku ga ina kusan level 60. So sannan level 60 ina abin da zai booster ne kai level 61, sai na samu Kiwi point guda 800 da wani abu, wanda yanzu haka za wannan da kusan 286, amma ba zai ishe ni boosting ba har sai na kai kusan 836, shine zai bani dama in booster in tafi level 61. So kamar yadda kuke gani yanzu, duk awa abin da ake bani na Kiwi point ɗin nan guda 17,871. Sannan rank ɗina, ko ka duba a nan, za ku kalli gaba ɗaya mutanen da suke gabana shine mutum 1560, su ne mutanen da suke gabana a wannan project ɗin. Ta iya yiwa ga not a rubuta not a nan gurin. Not ɗin nan shine a kwanakin baya, last month, sati 3 da ya wuce, sun yi private sale, sun yi whitelist sale. Wato whitelist sale ɗinsu shine ka'ida sai kana da referral ɗin da suka kai mutum 100. Idan account ɗin kana da referral ɗin da kai mutum 100, to za su baka dama kai participate. Participating ɗin kuma a mafi karanci shine dala 251. So na yi ƙoƙari na yi investing ɗin dala 251, na shiga whitelisting ɗin. So a yanzu haka dai abun da suka bamu a tun da aka yi whitelisting ɗin, ba wani abu da suka bamu illa iyaka wannan note ɗin. To note ɗin nan kawai wani daman point ne zaka dinga claiming a duk rana. Za su dinga baka kusan Kiwi point guda 500,000, za su baka draw card guda 10, da kuma ina ganin wayan nan point ɗin guda 20,000. So a kullum abin da za su dinga baka kenan. So ni note kenan nake wannan magana. Wannan gurin za ga anaka account ɗin za ga babu wannan. So sai dai check in ɗin nan kawai naka. So sannan kuma a lokacin sai mutum ya kai referral mutum 100 a kasan shi, wanda tun a lokacin ma ni ina da kusan downline sama da mutum 130, wanda yanzu za ku da mutum 150 a team ɗina. So sannan kamar da kuka sani, kun ga wannan wallet ɗin. So asalin wallet ce. Yanzu hakan nan zaka iya buɗe private key ɗinta, ka je ka ɗaura ta akan supplier ɗinka. Don yanzu haka har trading ina da ita. Kamar da kuka sani, yanzu haka tana kan wallet ɗina, har trading ina da ita. Ina siyan token na trading a ciki, na samu riba na cire. So kun ganta na Momo AI dina. So kun ganta na, idan ku duba za ku ga Kiwi Momo Kiwi Gold din nawa guda miliyan 21 wanda nake da shi. So in kuka duba za ku ga token da na yi trading a ciki a kanta. So asalin wallet ce wanda definitely na gaya muku bot ne mai zaman kansa, wanda ko bayan an yi launching za a iya yin trading da shi. Shi wannan bot din kenan. Kuma kun sani bot ɗin nan kusan shine abin da ya daga darajar Bonk a wannan shekarar da muke ciki, saboda sun kawo bot mai feature din da babu shi da a space din. So ta iya yiwa su ma wa'annan din su updating din bot din ya zo da wasu features din da sauran bot ba su da shi. So wannan dai shine account ɗina permanently a yanzu. Za ku ga mutum 1560 ne a gabana, wato rank ɗina ina na 1560 a cikin mafi yawan wannan Kiwi point ɗin. Ina da miliyan 21,600 da wani abu. So na tabbatar muku nan gurin shine da zaka shiga ka je ka cikin Telegram ɗin suka dinga ganin update ɗin da suke sawa. Duk da cewa suka sa wani update, suna sa shi a gurin task, yanda in ka je zaka iya gani. So kun ga Telegram ɗin su, ku duba mutanen da suke following, subscriber Telegram ɗin tun 103,000. So su ne subscribers ɗin su. So idan kuka duba za ku ga duk posting ana samun, kaga ɗazu suka yi wani posting ɗin da safe, amma mutum 28,000 sun kalli posting ɗin. So definitely project ɗin project ne masu tsari, suna da tsari. Duk in ka ga tsare-tsaren su ko bot ɗin suka shiga nan, za ga babu irin copyright ɗin na a tsarin bot ɗin su. Za ga yayi bamban da irin shauran mining na Telegram ɗin nan masu kwafe musu project haka. So suna su zaga duka tsarin su da bambanci da sauran project kamar yadda kuka sani. So shi sa nake kwadaita muku project ɗin nan, ku yi ƙoƙari ku yi positioning na kanku, ku dan tara wannan Kiwi point ɗin kafin wani lokaci. Nan dai shine gurin claiming. Sannan storage ɗin mutum yana cika ne at least ina ganin duk sati ko. So kaga yanzu na bai ma kusan cika ba. Idan ya cika, nan gurin zaga zai full. So mining ɗin zai tsaya, sai kai claiming ɗin shi. Yanda za ka yi claiming kuma na kwatanta muku, kana taɓa nan gurin, za ka danna nan gurin kawai, za ka danna nan gurin. So sau biyu ake claiming a rana, kun gane? A shawarce in kai claiming sau ɗaya, za ka iya ƙara yin claiming. Dabarar shine duk claiming ɗaya suna ba da draw card guda uku. Kaga yanzu kenan idan kai claiming da safe zuwa da zai kaga ya ɗan taru, za ka yi ƙara claiming. Wajen claiming ɗin, abin da suke cira charges fee ɗin ba shi da yawa, asalin kaɗan ne. Na farko ne suke ɗan ciran da yawa, amma sauran ko 0.1 dala zai iya maka kusan kwana nawa kana abin da shi. So wannan kenan, ina fata an fahimta. So idan da mai tambaya zai iya yin tambaya a comment section, ko ya zo cikin Telegram group, ko kuma ya bi ni ta WhatsApp, sai kai tambaya akan wani project da abin da ya shige ma duk, insha Allah zan muku bayani. So gaskiya ina ganin tsarin project din, shi yasa yana ɗaya daga cikin project da nake da hope din insha Allah za su ba mu kuɗi. Sannan kuma daga launching ɗinsu da suka yi daga last month da ya wuce ɗin nan zuwa ƙarshen quarter 2 ɗin nan, wani abu ne da gaskiya ya haska mun cewa sun san me suke yi. Domin wallahi duk project ɗin da ya san me yake bai sai ce Zai gina project ya gama building ɗin shi, ya zo ya launch shi a lokacin da kasuwa take dip ba. So matuƙar ka zo kai launch a lokacin da kasuwa take dip, duk gyaran da kai project ɗinka, wallahi ba inda zai je. Amma lokacin da kasuwa take bullish ka zo kai launching, so definitely in kana da community zaka ga haukar tashi da project ɗinka zai je inda baka tunani kai kanka. So yana da kyau abin da suka yi ɗinnan, sun burge ni sosai, kuma sannan sun ƙara ba mu damar mu sake samun tara shi wannan point ɗin wanda suka zo converting su canja mana su ba mu MTOS token kamar yadda suka faɗa idan ka duba a nan gurin. So Allah Ubangiji ya samu dace, mu dace, Allah ya shige mana gaba. Kamar da kuke gani, ga sunan token ɗin na MTOS, sannan ga supply ɗin token ɗin gaba ɗaya 2B ne. So tana iya yiwa 1 million ɗin token ɗin nan ma a ce maka guda 10 ne ma MTOS ɗin. So dan in zai iya zuwa a kowane irin farashi. So Allah ya dace da mu.